Har ya shiga plane. Kuma wai inda za shi kuma tafiya ta yi tsawo. Sai shi so ya karanta wani abu, ya yi bacci ya tashi, barin karanta wani abu. Bai da abin da zai karanta, barin karanta takardun sunna. Sai ya bude Qur'ani. Wai ina shi zai karanta? Sai ya bude tsakiya haka, ya raba Qur'ani biyu. Shi Allah ya kawo shi ya karanta Suratul Kahf. Na'am. In ji shi ya yi magana mai tsawo, amma abin da ya musuluntar da shi, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bil wasid. Batun kare, shi yasa topic shi suka kawo shi kaman ya karanta game da kare ya musulunta. Jama'a, ilimi, Allah ya kara mana ilimi, 'ya'yanmu Allah ya ba su ilimi mai albarka. Yau arnan da suke musulunta mafi yawansu karance-karance suke yi. Wani arne dunkulalle bai karantawa, shi ya saura wurin. Amma masu karantawa, ga wannan bawan Allah, wai da ya karanta game da Ashabul Kahf, wa nuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata shimal, jujuya wanda Allah ke yi ma mutanen nan, baya karanta cewa sun yi shekara 300 da baya suna kwance cikin kogon, da shigowar rana ya wuce, wato hasken rana ya shiga ko ƙarfin rana ya shiga cikin kogon ya fita. Shi ya fahimci wannan duka cikin ilimin da shi ya sani, amfanin shigar rana nan da fitansa, kuma ranar ya shiga ba zai huskance su ba, amma ya haskaka kogon kuma ya sa zafi cikin kogon. Amfanin da suke samu suna kwance, shi ya san wannan. A jujuya su, wa nuqallibuhum, in ji Alkur'ani, muna jujuya su. Wannan kuma ilimin su ya nuna cewa in ba da haka ba sun rube, alhali ba su mutu ba. In mutum ya kwanta wuri daya lokaci mai tsawo bai mutu ba, wurin ya yi kurji. Abin da ya sa Allah ke jujjuya su kenan. To karen nan, akramakumullah, aya bata ce ana jujjuya shi ba, kuma shi ma yana bacci. Me yasa ba jujjuya shi? Kuma bai kwanta ba, yana irin zaman nasan nan. Da haka yake yana kwana, ya kwana ya tashi, ba jujjuya shi. Me yasa ake juya mutane ba juya kare? Sai shi ya tashi kuma ya shiga wani research. Me yasa ba Qur'ani bai ce an juya karen ba, ce ana juya mutane? Na ga kare na da abinda ya bashi daman wato wannan rayuwa na zama wuri daya, a yi bacci a tashi, a yi bacci a tashi shekaru, ba da ya rube ba, ba da kurji ya same shi ba. Amma mutum bai da wannan. Gaskiya da yi research, wai bayan fatan kare akwai wani fata kuma, ko zai ce mishi wai meko ne ko mai ne yana kwance wurin. Wannan mai nan ko maikon nan yana kiyaye kare da izinin Allah madauki sarki da jikin ya rube matukan bai mutu ba. To wannan nan sheshe musulunta ya kare. Yasa wai kare ya kai shi musulunta, mu'jizan Allah a cikin halittan kare. Ya gane cewa yadda Allah ya kaga halittan kare, yana da rai, yana da wato nama jikinsa da jini da sauransu, amma ba kamar mutum ba. Ka gane, shi yasa matsayin ilimi ba saran shi. Da bai da ilimi wanda yake ilimi na rayuwa, wanda zai karance littafin Alkur'ani da shi translated, bayan wannan ya je yi research, ka gane, ba zai ga shiryansa ba. Yasa shi ma abin da Allah ya musuluntar da shi kenan, ta inda Allah ya bi da shi kenan. Allah ya tabbatar da mu kan addinin. Allah ya ce, "Yawma tuwalluna mudbirina ma lakum min Allahi min asim." A ranar da za ku juya baya, kuna kun wase, kun tashi wurin hisabi, za a kai ku wurin wuta, mashiganku na wuta, Allah ya kiyaye. Ma lakum min Allahi min asim, ba ku da mai taimaka muku, mai muku kariya daga hukuncin Allah madauki sarki, wanda zai taimake ku ya fidda ku daga azaban Allah. Allah ya ce, "Wa man yudlilillahu fama lahu min had." Duk wanda Allah ya batar da shi, babu da mai shiryarwa, bi ma'ana bai da wanda zai shiryar da shi. Bayan wannan shi Allah ya ce, ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. Malamai tafsiri waɗanda ni na karanta nasu suka ce har wa yau rajulun mu'min min ali fir'aun, maganan shi ne walaqad ja'akum Yusuf, walaqad ja'akum Yusuf, walaqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih hatta idha halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. Wai wannan bawan Allah yake faɗi wannan magana. Kuma tsakanin Annabi Yusuf da Annabi Musa, masu tarihi suna cewa karni guda hudu da baya, bi ma'ana 400 years da baya, bi ma'ana bayan Annabi Yusuf ya koma lahira da shekara 400 da baya Annabi Musa ya zo, domin Annabi Yusuf ya riga shi. To amma shi wannan bawan Allah, abinda ya karanci, abinda ya sani game da tarihin Annabi Yusuf alayhi salam, shi zai kwatanta shi da na Annabi Musa. Abinda Annabi Musa ya zo da shi, irin shi na Annabi Yusuf ya je ma mutanensa. Abinda aka yi ma Annabi Yusuf na mu'amalar rashin ji, irinsa kuka yi ma Annabi Musa. Bi ma'ana ku kenan mutanen guda gudan, waɗancan da suka yi ma Annabi Yusuf rashin ta'a, rashin biyayya, jikokinsu ne ku a cikin rashin bin Allah. Shi ce walaqad ja'akum Yusuf, kuma lalle hakika Annabi Yusuf ya je muku. Kamar su mutanen Annabi Musa ne Annabi Yusuf ya je ma. A'a, yana so ya nuna cewa irin ku da can Annabi Yusuf ya taɓa je musu da dalilai, hujjoji bayyanannu daga gabanin Annabi Musa alayhi salatu wassalam. She ga abinda su suka aikata, bi ma'ana ga matsayinsu a lokacin da suka ji bayani daga harshen Annabi Allah, Annabi Yusuf. Ya ce, walaqad ja'akum Yusuf min qabl, kuma lalle hakika Annabi Yusuf ya je muku daga gabani, bi ma'ana daga gabani Annabi Musa, ya je muku bil bayyinat, da hujjoji bayyanannu, dalilai. A arbabun mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahhar? Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum, sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Na'am, daga cikin wa'azinsa kenan, wa'azozinsa da yayi kenan. Na'am, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi. Me aya ta ce? Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaq wa Yaqub. Ma kana lana. Me aya ta ce? A taimaka mini. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaq wa Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay. Dhalika min fadlillahi alaina wa ala nnasi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Daga cikin dalilansa ko kuwa da'awansa da ya yi, Annabi Yusuf yana kiran mutane zuwa ga su kadaita Allah da bauta. Yana faɗi wannan tun lokacin da yake cikin kurkuku. Don aya a arbabu mutafarriquna, a cikin kurkuku yake wannan wa'azi. Yasa ka karanta tarihinsa, wai sun yi imani da shi ne a lokacin da ya samu mulki daga Misra. Bi ma'ana lokacin da romo, kudi, arziki ya shiga hannunsa, yana iya taimakawa, suka yi imani da shi. Amma lokacin da yake miskina, ba su yi imani da shi ba. Yasa rayuwansa duka rashin imani da shi da imani da shi don romo. Shi yasa ga aya tana cewa, "Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih." Ba ku gushe ba kuna cikin shakka a cikin abin da ya je muku da shi. Don ba su imani da shi ba lokacin da ya faro, sun yi imani da shi ta ƙarshen rayuwansa saboda ya zama wazirin kudi. In an zo wurinsa an samu biyan bukata na cash, sai suka yi imani don wannan. Amma rayuwansa duka shakkansa ake yi, shakkansa da shakkan abin da ya zo da shi, shi ake yi.
Shi yasa shi wannan bawan Allah shi ce, in ji Alkur'ani, annabin Allah Annabi Yusuf alayhi salam ya je muku daga gabanin Annabi Musa alayhi salatu wassalam da dalilai, hujjoji bayyanannu, amma fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih, ba ku gushe ba kuna cikin shakka game da abin da ya je muku da shi. Na hatta idha halak, har lokacin da ya hallaka, bi ma'ana ya mutu, lokacin da ya koma Allah, ya koma wurin Allah, qultum, sai kuka ce akan jin daɗi, lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula, bayan shi Allah ba zai aiko da wani manzo ba, ya kare. Bi ma'ana ba su kaunan wani manzo kuma, ma'anar shi zai zo ya dame su, kamar yadda Annabi Musa ya dame su, ko Annabi Yusuf ya dame su. Yasa abin da suka ce ma Annabi Yusuf kenan bayan mutuwansa, suka ce lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula, Allah ba zai sake aiko da wani manzo bayansa ba, ya kare, don jin daɗi. Kuma suna roƙon Allah haka, bi ma'ana suna, wato suna ƙauna a ce bayan Annabi Yusuf wani annabi kada ya zo, wani manzo kada ya zo mana, suna ga an dame su. To, shi malam ya ce, ko wannan bawan Allah ya ce, in ji Allah madauki sarki, kadhalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab. Kamar haka ne Allah madauki sarki yake batar da duk wanda yake mabarnaci mai shakka. Wannan nan bayan kowa da kowa ya yadda, yanzu shi yake shakka. Ya taso daga rashin yadda ya kai kan shakka yanzu. Bayan kowa da kowa an gamsu, yanzu shi shakka yake yi, ya ma karu kenan, saboda a da can wai karya ne. To yanzu ya soma yana shakka ko da gaskiya ne ko ba haka ba ne. Na'am, to wanda shakka ya raka shi nisa a cikin abin da babu shakka ciki, abin da yake sako ne na Allah madauki sarki, sako a harshen manzanni, to Allah ba zai shiryar da shi ba, Allah ba zai nuna masa hanya ba, domin shakkan kafurci kenan. Bi ma'ana wanda gashi da dalilai da hujjoji yanzu yake shakka. Bayan ya samu dalilai, hujjojin da ke tabbatar cewa wannan bawan Allah daga Allah ne, annabi ne, manzo ne, to yanzu yake shakka. Allah ya ce, Allah, wato ni Allah ba zan shiryar da shi ba, zan bar shi da bata, zan bar shi da duhu, ba zai shiryu ba. Haka nan ne duk mabarnaci, Allah zai bar shi da kafurcinsa, ba zai shirya da shi ba. Bayan wannan shi Allah ya ce, alladhina yujadiluna fi ayati Allahi bighairi sultanin atahum kabura maqtan inda Allahi wa inda alladhina amanu kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Allah madauki sarki ya ce, har wa yau malamai suna cewa cikin magana wannan bawan Allah kenan, yana cewa alladhina yujadiluna fi ayati Allah, yana ce ma mutanensa, lalle waɗannan da suke jayayya a cikin ayoyin Allah madauki sarki, bi ghairi sultanin atahum, ba da wani hujja, dalili da ya je musu ba, bi ma'ana ba su da dalilin jayayya, kawai son rai ne. Domin jayayya nau'i nau'i ne, akwai jayayya wanda Allah ya yaba. Za ka yi jayayya da arna saboda ka gamsar da su Alkur'ani gaskiya ne, ana so. Za a yi jayayya saboda a rufe kan gaskiya, wannan ba abin soyuwa ba ne. Wani ya yi jayayya saboda ya hana sauraron gaskiya, wannan kuma haramu ne, baya son sa. Mutum ne bai so ya ji wazi. Ce muku wazi ya yawa, kamar da ake ce mana malamai sun yawa. Wato suna nufi wato Accra malamai sun yawa. Malamai ba su yawa ba, kuma malamai ba su taba su yawa ko ina ba. Almajirai ke da yawa. Almajirai suke da yawa, amma ba malamai ba. Dai malamai su ba su kara yawa hala abada, amma almajirai suna da yawa, na'am. Amma duk da haka yawan almajirai har wa yau muna bukatan su. Muna bukatan su. Kamar ni wuri na haka misali, unguwana, muna sallan ashan, muna da ban tausayi. Akwai wanda ke taimakawa karatunsa, alhamdulillah. In ba shi, Ni ko ban iya ba su sallan ashan, wato sallan isha da ashan da witiri. Bayan na yi karatu kamar haka, ina da wani unguwana, sannan shiga gida in koma yin sallan isha da kuma ashan da witiri kullum har Ramadana ya kare. Dole nima taimako. Wanda ke taimakawa karatun shi, alhamdulillah, lafiyan shi kalau. Shi ba kullum ake samun shi ba saboda yana zuwa school. Akwai waɗanda in ba wanga ba ne, aiki ya same mu. Na'am. Shi yasa kana gan su almajirai ne ƙanana, wato almajirai ne karatunsu bai kosa ba, irinsu da yawa ne. Wasu ma kana gan mai shi ya kafa littafi, wato teburi, yana tafsiri cikin Ramadana. Ka gane? Mu duka almajirai ne, amma cikin almajirai kuma an dara juna, amma malamai su kadan ne, ba su da yawa, ba su da yawa. Kwanakin baya kamar da na gaya muku, muna sallan ashan, sai wani muka tura wani almajiri, shi ya ce ya ba da sallah. Ba mu taba jin karatunsa ba. Bismillah. Ko ya karatu daga Tamale, amma yanzu yana Takoradi, aiki ya kawo su nan Accra kusa da mu. Shi karatun shi na da kyau, ya yi ba da sallah. Kasan so da yawa mutum ya nema shugabanci, in an bashi ba za a same shi yadda ya kamata ba. Shi ya ce a bashi, ya yi ba da sallah. Bismillah, ka san asham kowa liman ne. Shi aka bashi wato limanci. Muna Allah Allah ya kare raka biyu mu sallame shi. Shi da kanshi bai sake masowa ba, washe gari bai zo sallah ba, bai zo ba, ai sallah wani wuri ne. Daga baya ne ya ci gaba da zuwa, yanzu baya yake sayawa, bai so a kuma sa shi, kuma mu ba mu sa shi, ko da da kusur ba mu sa shi. Shi ma da wani ya gan shi, wani ya gan shi, shi na unguwa ne, akwai da ke ba unguwanmu yake ba, yana zuwa da moto ne. Amma masha Allah, yana kokari da sallah, mu da shi na asuba kullum, kuma yana fito wani wurin ya zo, amma kusa da moto. Da ya ga wanga ya ba da sallah, yana tsammani ya mana kyau ne, muna so limamai kamar haka, shi ce shi ma yayi. Shi da sauran na tuna, wai shi gobe gobe ga a bashi wato limanci, ya ba da sallah ashan. Shi ce wanga ba yana fahimtar mu kaman mun yaba ma karatu wanga, shi yasa shi ma yayi, wani inda irin wanga ne na yayi, ba irin shi ba ne. To, shi na saura na waswasi, ko mu bashi daman ko mu bar shi. To, na ce in ban bashi ba daman ba, ya za mu gane akwai karatu ko babu? Bismillah. Shi mai zo, shi da wancan class guda suka fito. Allah ya gyara mana. Shi yasa malamai ba su yawa ba, abin da sarki kawo nan ba su yawa ba san san san. Almajirai ne suka dan yawa, amma har wa yau ana bukatar su, ba su da yawa. Kuma da kan haka shi na faɗi, ina yi ma kaina nasiha da sauran almajirai, mu yi kokari mu gyara karatunmu na Alkur'ani. Kada ka yadda an ce ga malam ko almajiri, karatunka na Kur'ani akwai matsala ciki. Na bayan da za yi, wato ba za ka kai ƙarshen daraja ba, amma karatun da ba laifi idan wani ya saurare ka, dole ka yi wannan. Ni na yi wani kuskure, na taba fadinsa a nan, na kuma maimaita irin wannan kuskure. Kuskure na shine, an taba zuwa ana neman malami wurina cewa zai limanci wani unguwa. She na ce a kawo mana almajirai da suka kare karatu research. She aka kawo mini wani, ka gama karatu research, na bincike shi in tabbatar gaskiya ya gama karatu research. Ni na fahimta wanda ya gama karatu research ya isa ya limanci wani wuri ko da khutba ne. Don ni wurin ne karatu. Sai na doke shi na basu. Sun koro shi, wai bai da karatu. Na ce wanda ya gama karatu research bai da karatu? Ya ce zo ka yi sallah bayan shi. Sai na bi su sallar magrib ranar Lahadi. Da muka na je, bai sani na zuwa ba. Da aka kira sallah, za mu yi sallah, shi ce malam bismillah, wai ni bismillah? A'a, na ce ke wani bismillah, don ni na zo yi maka test ne. Sai ya shiga, wallahi ni sallah bayan shi, abinda suka faɗi gaskiya ne, ba karatu. Sai suka kore shi. Shekarar da muka yi tafiya, na gamu da shi wani wuri cikin Oti Region. Amma ya bar Accra, yanzu yana wurin. Dole mu gyara karatunmu. Ka ce, a ce ka kare karatu research, ba ka yi ka saya ka ba mutane sallah. Ma tayassar, ba ce ka karanta mana Suratul Rahman ko ka karanta mana suratul, ke za ka karanta abin sonka, zabinka. She ka kasa karantawa har waɗanda karatunsu bai kai irin naka ba suna cewa wani bai iya ba.
Kaga da na gama wannan kuskure, shi yana mini ba zan kara maimaita shi ba. Wani kwanakin baya, sai muna neman wani malami kuma unguwarmu har wa yau. She ga wani ya kare karatu ɗaya daga cikin kasashen Larabawa, ban kira sunan garin nan. Ba laifin garin ba ne, laifin shi ne. Domin garin akwai manyan-manyan malami, sa'an nan akwai almajirai da suka kare karatu wurin suka zo gida, wato manyan malamai ne sun kware, amma matsalar shi ne shi. Da aka ce mini ya gama karatu can, she shi ma na bincike shi saboda tabbatar haka nan ne ya gama karatu daga can, she muka kawo shi. Subhanallah, shi ma yana nan. Yanzu shi yara ke wase wurinsa, ba su karatu wurinsa, wai yana bata musu karatu. Wanda ya kare karatu jami'a fa, jami'a na musulunci. Shi sa dole mu gyara karatunmu almajirai, dole mu yi kokari. Mai fadin wanda ke wanga magana ya fi bukata ya kara sai ya kokarta karatu shi ya fi kyau da wanda yake yi a yau. Ke ma haka nan ne, ko da ka fi haka. Amma ka zo har yara kanana suna wasewa. Shekaran yana ba mu sallah a shan, ba mu doko daga Bakara muna sokowa ba. Shi da wanda ne shi yana zuwa sukuni, shi ya doko Bakara shi yana zuwa. Inda ya saya wa shigar shi ya ci gaba da karatun. Kai ma ka doko ta bangaren ka, ni ma na doki ta bangare na. To bangaren shi nan, ashe phone, cikin phone yake karantawa. Wallahi yana rika da phone, yana karanta daga phone, kana bayan shi kana gyara mishi karatu. Ina ka taɓa yi wannan? Wanda ya kare karatu jami'a yana karantawa daga phone, bi ma'ana daga Qur'ani kenan, yana duban ciki, ana sai bayan shi ana tada shi. Yawa ba abin da yasa nake faɗi wanga, saboda in gaya mana, in gaya ma almajirai, dole su gyara karatunsu, su yi kokari. Baka da Qur'ani, kai ba almajiri bane. Domin ko shekaran muke batun hifz mutun da sauransu, kai baka haddace Qur'ani ba, ana batun ka haddace wani mutun, me za a yi da shi? Mutunin me? In ka haddace Qur'ani, ka qualify ka haddace sauran littattafai. Ko sani malaman mu na da, in ya gama karatun Qur'ani, ya haddace Qur'ani ko ya karanta Qur'ani da kyau, ya gama, yanzu zai karatu. To she kai baka da Qur'ani, wai ka haddace wani abu banda Qur'ani, baka haddace Qur'ani ba, ko karatun ka na Alqur'ani ba shi da kyau. She kana da wani ilimi daban na shari'a, wani ka nuna mana wani ilimi ne. Shi sa dole shi mun gyara Qur'anin mu. Kwanakin baya mun yi ilani nan muna da competition na kungiyarmu na Morocco, Mu'assasat Muhammad Sadis lil Ulama al Afariqa. Shekara na hudu kenan da muke yi. Jiya jiyan ga ko shekaran jiya, washe gari jiya, an gama competition nan kan Zoom. Yaranmu da suka saya magana mutum uku, full Quran kira'a Warash, full Quran Hafs da kowane riwaya, sa'an nan hizbi guda biyar, mutum uku waɗanda suka ci first, first, first cikin Ghana kenan, suka shiga competition da sauran garuruka na Afirka. Ana neman first three, na'am, first, second, third cikin kowane group. Da shekara 4 kenan ba mu taɓa zo ciki ba. Jiya ko shekarun jiya results ya fito, ba mu ciki. Waɗanda ma suke cikin ke ba na haushi ma shekaran ga, domin wani lokaci gan wasu ne kana gan a matsayin karatunmu Ghana ba mu kai su ba tukuna. To amma na shekaran ga, me yasa su suka, kaman Gambia misali, Zambia ma na ciki. Gambia su da Senegal abu ɗaya ne, su ba baya suke ba cikin karatu. Amma Zambia, Gambia, Zambia, ka gane, su duka suna ciki. Kenya, me yasa Kenya za su fi mu karatu? Su duka suna ciki. Kaga first, second, third. Wato Somalia su Larabawa ne, su an same su mutum biyu a cikin first, second, third nan, sun samu najaha mutum biyu. Mali, Nigeria, Nigeria ma dama ko last 2 years Nigeria, yariyar Nigeria ta zo first. Last year mutumin Niger ya zo first. Yariyar Nigeria a cikin kira'an Warash, wanda mu ba mu da shi nan, muna da shi bai da karfi.
Shi sa wannan duka muna faɗi ne saboda mu gan gap da ke nan tsakaninmu da wasu. Shekara 4 abin da muka taba yi ne first 10, mun taba samun mutum 10, kamar namu ya zo 7th, amma 3-3 da ake cirewa ba mu taba zuwa ciki ba. Shi yasa ya kamata mu gyara. To gashi nan alkan abin ga wurin sallah ma karatun da ake yi, Allah ya mana, Allah ya gyara mana. Bayan wannan shi Allah ya ce alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahu kabura maqtan inda Allah wa inda alladhina amanu kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Allah madauki sarki yana cewa waɗannan da suke jayayya a cikin ayoyin Allah madauki sarki. Ayoyin Allah shine duk abin da Allah ya saukar don a yi imani da shi, abin da Allah ya saukar, abin da Allah ya nuna mana saboda ya zama hujja musan Allah na nan. Ayatin lahi kenan, a cikin littafin Allah, a cikin littattafan Allah, a cikin abin da idonmu ke gani yau da kullum, mu yi tunaninsa, tunani mai zurfi mai haifar da amfani, mu karu tsoron Allah ko kuma mu ji tsoron Allah. Ayatin lahi kenan. To waɗannan shi suna jayayya a cikin ayoyin Allah madauki sarki bi ghairi sultanin atahu, ba da wani hujja dalilin da ya je musu ba, bi ma'ana bai da dalili. Kamar da muka yi misalai cewa jayayya ba wai an ki sansan bane, a'a, jayayya saboda a tabbatar da ayoyin Allah, a tabbatar da gaskiya, wannan ana son shi. Na'am, wajadiluhum billati hi ahsan, kai jayayya da su da mafi kyau abinda wato ka sani, kai jayayya da su da mafi kyau dalili, wato dalilai ƙwararru a cikin Alkur'ani tabbatattu, da abin da ya tabbata a hadisi, da misalai masu kyau na rayuwa da zai taimaka su fahimta. Jayayya wanda yake ana yi saboda gaskiya ta yi shirin, wannan shine aka ki, shine liyudhidu bihi alhaq, bi ma'ana suna yi ne saboda su rufe kan gaskiya. Allah kiyaye. Wani jayayya suna yi ne saboda masu gaskiyan, shi ya kawo batun malamai na da yawan nan, masu gaskiyan su yi shiru. Shi ka ji suna cewa wa'azi ya mana yawa, malamai sun yawa, an dame mu. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da'awansa kamar da muka sani, kasuwa, masallaci, duk inda zai hadu da mutane yana musu wazi. Duk inda ya hadu da mutane zai musu wazi gurgudu. Sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukai kenan na Madina, ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shakka babu abinda kake kira zuwa gare shi gaskiya ne, amma ni na so kada ka doki lokacinmu, ka bar mu da lokacinmu. Me yake nufi? Wai ana bin su cikin kasuwan nan, ana disturbing su. Wai ka yi zaman gidanka ko masallacinka, wanda ya biyo shi ka yi mishi wazi, amma kada ka bi mu inda muke. Amma abin da kake faɗi gaskiya ne, amma kada bi mu inda muke, ke jira su ko ka jira mu gidanka ko masallacinka, idan mun zo ko sun zo ka yi musu wazi. Kaga wannan bai iya ce ka bar wazi, amma shi yana faɗi abin da zai rage nauyin wazi ko ƙarfin wazi. Wani malam zai jira gida shi an biyo shi sannan ya yi wazi. Ya za ka darasin da muke yin ga ce na gobe shi da wuri na gida kun zo, ba za ku zo ba, don ba daidai ba ne, ba haka tsari yake ba. Kani shi sa wazi shi a biyo mutane inda ake wazi, ko da ke bai hana na masallaci ba, amma wai kamar yanzu aka misali malami ya bi wato samarun daga base ya je suka gaisa, shi yana musu magana Allah. Wai kada yi wannan, wai je ka jira su gida ko masallaci, in sun biyo ka yi musu wazi.
In ya faɗi, shi ya maimaita cewa abin da kake faɗi gaskiya ne, wannan ba shakka ciki, don bai ya ce abin da yake faɗi ba gaskiya ba ne, kuma wannan shine abin da yake so ya faɗi, don munafuki ne, ya ɓoye kafurci ne, yana bayyanar da wato musulunci. Bai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da kake faɗi mu ba mu yarda da shi ba, don da ya faɗa wannan, to ranan zai juye ba musulmi kuma ba, ya yi rida kenan. To shi ya ce abin da kake faɗi lafiyar shi kalau, in ya faɗi shi ya maimaita da'awanka daidai ne, amma a bar mu da lokacinmu da damanmu, don inda aka same mu, wato a bar mu da harkanmu, kai ka jira mu, mun taso muka zo kai mana wa'azi. To wannan jayayya kuma ke nufo, bi ma'ana abin da ake yi bai yi masa ba, shi ya zo da nashi jayayya, gaddama, amma manufan nasa shine ya rage ƙarfin da'awa zuwa ga Allah madauki sarki. Allah ya gyara mana. To mai shi na yi wannan bi ghairi sultan, ba da dalili ba, ba da hujja ba. Allah ya ce kabura maqtan inda Allah, yin haka wato akwai hushi mai nauyi mai girma daga Allah madauki sarki akan masu yin haka. Wa inda alladhina amanu, wato akwai damuwa daga waɗanda suke yi imani akan waɗanda suke yi wannan jayayya a cikin sha'anin Allah ba da hakki ba. Allah ya ce masu yin haka, kadhalika yatba'u Allahu ala kulli mutakabbirin aw ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Haka Allah madauki sarki yake rufe akan duk mai zuciya, ko kuwa akan duk mai girman kai, akan zuciyan duk mai girman kai makangare, wato ko kangararre, bi ma'ana wanda bai ji bai gani. Mutakabbir mai girman kai, kuma jabbar kangararre. Ai jabbarin nan shi ya fi mutakabbir. Na'am, jabbar ya fi mutakabbir. Don jabbar na da wato girman kai, sa'an nan kuma yana da rashin ji wanda yake, don jabbar sau da yawa, she da mulki, she da ƙarfi, she da arziki ake yin sa. Girman kai ana iya yi ko da da talauci, Allah kiyaye. Amma an ce mutum jabbar, wato yana da ƙarfi kenan, bi ma'ana yana da abin da yake sai kai. Amma mai girman kai ana iya samun shi a rasa kan me yake sai, shi da girman kai gare shi, Allah kiyaye. Shi yasa Allah na rufe akan zuciyan duk mai girman kai kangararre, wanda bai, wato yake rashin ji. Bayan wannan shi Allah ya ce, wa qala Fir'aun. Wannan bawan Allah, ji malamai tafsiri, da ya yi ma Fir'auna wa'azi tare da mabiyansa, Fir'auna ya rasa abin faɗi, domin wa'azin ga mai tsawon ga, mai gamsarwan ga, ya kamata a yi jawabi. To, Fir'auna me zai ce? Bai ce a kama shi ba. Ko da ke shi ma ya zo ya shiga hasari, kamar da Alkur'ani zai koro. Abin da yake faɗi yanzu, in ji malamai tafsiri, wannan wa'azi mai gamsarwa da wannan bawan Allah mu'mini wanda yake ɓoye imaninsa a cikin sahun mabiyan Fir'auna, wa'azin nasa ya gamsar da wasu mabiyan Fir'auna, amma su ma ba su yi su fito da kansu. To ashe ma'anarsa ya kamata Fir'auna ya yi wa'azi ko ya ɗauki matakin da zai sa su koma yadda suke, a yi watsi da maganan mai wa'azin. To she kawo musu abin da zai fitar da hankalinsu kan abin da aka faɗa. Yi kansa kamar shi yana cikin bincike har wa yau, yana so ya gane Annabi Musa ina Allah shi yake. Kamar da ya ce, wa ma rabbul alamin, menene ubangijin talikai? Yana tambayan Annabi Musa. Daga nan shi ya ce ma Hamana, wazirinsa kenan, cewa in ji Alkur'ani, wa qala Fir'aunu ya Hamanu ibni li sarhan la'alli ablughu al-asbab. Ya ce ma Hamana, ya Hamana, ka gina mini wato ababen da zan hau kansu, sarh, gini mai tsawo da zan kai kansa in leka, don Annabi Musa ya ce Allahnsa na sama, sai mun kai wurin mu je mu nemo shi. Ya ji shi wai ya nemi Allah, ya nemi ubangijin Annabi Musa a doron kasa bai gan shi ba. Har wa yau shi yana cikin research.
Wannan nan duka yana yi saboda mabiyan su yi shiru, wa'azin nan ya yi sanyi, wa'azin da aka yi musu nan don ya kwanta. Sai ce, Hamanu, zo ka gina mini gine-gine na sama can gwargwadon ikonmu, mu hau wurin mu leka daga kofofin sama, ko mun gan wato Ubangijin Musa da yake batunsa cewa yana cikin sama. Yani la'alli ablughul asbab, tsammani na zan kai sabuba da suke su ne asbabas samawat, sabuban sammai, bi ma'ana kofofin sammai, fa attali'a ila ilahi Musa, sai in leka zuwa ga Ubangijin Musa alayhi salatu wassalam. Don Musa alayhi salatu wassalam ya ce masa Allahnsa na sama. Ai gini mu hau kai mu leka daga kofofin sama ko mun gan shi. Amma kafi ai aikin ma, wa inni la'azunnuhu kadhiba, ni ina zaton Musa makaryaci ne, cewa yana da Allah sama, karya ne. Malamai suka fasarta azunnuhu, ina zatonsa, wai ba zato ba ne, yakini ne. Bi ma'ana ni ina da yakini, domin zato ana yin fasararsa cewa yakini ake nufi da shi, ba zato yake yi ba, domin da zato ne ma'anansa akwai tsammani ko gaskiya ne abin da annabin Allah yake faɗa a idon wato Fir'auna. Fir'auna baya tunani wannan. Abin da ya zabi ma kansa game da wato da'awan Annabi Musa cewa Ubangijinsa yana sama, shine ƙarya ne, kanshi yake sai. Shi yasa wasu malamai suka ce wa inni la'azunnuhu kadhiba, kuma ni ina zatonsa makaryaci ne, saboda ya dai faranta ma mutanensa rai kaman ba bai yanke shawara ba. Kai ka ce za ka yi research, research na ka riga ka yi hukunci cewa ba komai wurin, ai an yi shakkanka. To shi sa sai suka fasarta zaton a nan cewa zato ne, bi ma'ana ya fade shi ne, ina zato cewa Musa karya yake yi alayhi salatu wassalam, saboda mutanensa su yi tunani, su kyautata masa tunani ko nufi cewa leka wanda yake so yi a cikin sammai, wato ashe ma'anarsa akwai, yana da ma'ana cewa ba ya ce yana zato, bai ce shakka babu ƙarya yake. Domin da ya ce shakka babu ƙarya yake, shi Musa alayhi salatu wassalam ƙarya yake, to ina ma'anan, ina amfanin a hau a leka? To ya faɗi shi zaton saboda mutanensa su dan samu wato tunani mai kyau game da shi, cewa na'am, bincike zai yi, yana so ya je ya leka ne ko Allah na Annabi Musa yana wurin. Allah ya ce, wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amali. Allah ya ce kuma kamar haka ne aka kawata wa Fir'auna mummunan aikinsa. Yani, duk wanda ya yi ma Allah fito na fito, sai a munana masa aiki, wato a kawanta masa mummunan aikinsa. Yana aikata mara kyau, shi yana gan kyawunsa saboda ya dinga yi. Allah ya kiyaye. Shi yasa Allah ya ce kamar haka ne Allah madauki sarki ya kawanta wa Fir'auna mummunan aikinsa, saboda ya ga mummunan yin nan mai kyau ne, ya dinga yi ya karasa. Wa sudda anis sabil, kuma aka kange shi, aka hana shi, aka nisantar da shi daga barin hanya madaidaici wanda zai kai shi zuwa ga Allah madauki sarki, ya san wani ne Allah, ya imani da Allah. Allah ya ce wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Kuma tanadin Fir'auna bai kasance ba. Menene tanadinsa ko menene manufan tanadin? Tanadin saboda Annabi Musa ya yi shiru alayhi salatu wassalam, da'awansa a wasi ba ta kai ko ina, abin da ya dame shi kenan, tanadinsa kenan. To shi Allah ya ce wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Tanadin Fir'auna game da Annabi Musa da abin da Annabi Musa ya zo da shi na annabci da manzanci bai kasance ba face da cikin hasara, cikin tabewa. Bi ma'ana bai samu biyan buƙata ba a cikin tanadinsa game da Annabi Musa. Bukatar shi bai biya ba. Don ƙarshensa, kamar da dai Alkur'ani ya karantar, shine wato Allah ya halakar da shi a cikin ruwa, wanda yake azaba ta duniya kafin na lahira. Har wa yau wannan bawan Allah ya sake dawowa, in ji Alkur'ani, wa qala alladhi aman, wanda ya imani ya sake cewa, ya qaum, ya ku mutane na, Ittabi'uni, ku bi ni, ku saurare ni, ku ɗauka magana na ku yi aiki da shi. In kun yi haka, ahdikum sabilar rashad, na shiryar da ku hanya madaidaici, ni na nuna muku gaskiya. Kaga wannan darasi ne yana nuna wato inda ya musulunta, yasa so da yawa ba so babban mutum ya musulunta, arna ba su haka nan. Sarki ya musulunta ba su so, don sarki zai musulunta ya ɗiba mutane. Akwai wani ba sarki ba ne, amma shi ma yana da matsayi, yana da daraja a cikin mutane. In ya musulunta ya san abin da zai gaya ma sauran, shi ma ba so ya musulunta. Gashi wannan bawan Allah, mu'minun min ali fir'auna yaktumu imana, har yau yana wa'azi. Yanzu ma ya bar wa'azi na can nisa, ya ce a saurare shi, a yi masa ta'a, a bi shi, domin shi ya bi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. In an bi shi, an bi Annabi Musa. To shi yasa shi ya ce ku bi ni, ya ce wai ya qaumi tabi'uni, ya ku mutane na, ku bi ni, in kun bi ni ahdikum sabilar rashad, na shiryar da ku zuwa ga hanya madaidaici. Ba wani hanya madaidaici daban ba ne na Annabi Musa har yau. Annabi Musa ya faɗi ba su ji ba, ba su fahimta ba, shi ya fahimta, zai fahimtar da su. Haka yake faruwa a yau, wasu na musulunta ana fargaba, saboda in ya musulunta zai musuluntar da al'umma. Yau kama a ce wanda ke shugaban Krista na wani gari, na wani unguwa, in ya musulunta dole ya musuluntar da wasu. Shi sa ba su jin daɗin mai shi ya musulunta sam sam. Ce da wani ƙarami sha ce kamar bai da lafiya ne. Amma reverend ya musulunta, kai ka ka ce bai da lafiya ne, ba zai yi ba. Ina wani wanda ya musulunta kwanakin baya daga abin Amurka, sun daɗe har yau suna yi, suna addu'a cewa Allah ya sa ya dawo. Na'am, saboda suna tsoro abin da zai faru musu, an diba musu jama'a. Mutum yana cewa 20 years yana research game da musulunci, yanzu ya musulunta, akwai tambaya da za a yi mishi bai da jawabi. Ya yi research shekara 20 sannan ya musulunta, kuma shi babba ne cikinsu, shugaba ne. To dole su ji tsoro, shi sa su ne ba za su iya mai da shi cikinsu ba, sai addu'a suke yi cewa Allah ya sa ya koma gare su, imana ya yi ridda. Ta wannan bawa Allah shi yana cewa a bi ni na shirya da ku, ku bi ni na shirya da ku zuwa ga hanya madaidaici. Ya kuma ce musu, ya qaum, ya ku mutane na, innama hadhihi alhayatu dunya mata. Saboda cikin mata suke jin daɗi, Allah ya musu sarauta, ya musu arziki, wato da shugabanci da jagorancin Fir'auna, shi sa ba su ji ba su gani. Shi yana musu wa'azi, innama hadhihi alhayatu dunya mata, abin sani wannan rayuwa ta duniya jin daɗi ne kawai. Kuma jin daɗi na ina yake? Yau in za a koro mana jin daɗinsu, mu zamaninmu ba jin daɗi ba ne irin jin daɗin suke ciki mutanen Fir'auna da mutanensa. Yau na ce za a nuna mana palace Fir'auna, ba dariya za a yi ba? An yi dariya. Ka gane? Jin daɗin duniya kenan. Za a waye gari an tashi wurin, an wuce wurin. Yau jin daɗin da mu ma muke yi, ko masu jin daɗi, mu duka masu jin daɗi ne, walillahi alhamd. Jin daɗi da mu muke yi a yau, za a waye gari wato a ga wannan jin daɗi kuma ban dariya ne, ba jin daɗi ba ne, domin ana ci gaba. Kamar da hadisi ya faɗa cewa la taqumu sa'atu hatta tubriza al-ardu kunuzaha, ba za a yi tashin kiyama ba face kasa ta amayo arzikinta, a ci a nasu a ji daɗi. Allah ya sa mu bauta wa Allah da shi. Na'am, mu biya mu sai aljanna, mu yi amfani da albarkatun ƙasa, mu biya fi sabilillah saboda ba mu aljanna. Allah kai mana haka. Ashe manansa jin daɗi ana karasawa, ana ci gaba ne, ci gaba ake yi ba koma baya ake yi ba. Ya ce musu innama hadhihi alhayatu dunya mata, abin sani rayuwar nan ta duniya jin daɗi ne kawai, amma wa innal akhirata hiya darul qarar. Kuma ku sani fa gidan lahira ita ce gidan tabbata, dawwama na yau da kullum.
Na duniya mata, wani nau'in jin daɗi ne, zuwa can ya yanke. Na'am, duniya ma ko da, in ji malamai masu hikima, duniya ko da an gina ta da gold, zinariya, matukan tana karewa, ashe ba komi ba ne. Lahira a gina ta da laka, aljanna da laka misali, amma za ta dawwama, ta fi gold na duniyan da ke karewa ko yau ko gobe. Na'am, mana mutum zai shiga aljanna, ko menene aka shirya masa aljanna, matukan ba wuta ba ne, ta fi jin daɗin duniyan da zai sa a yi fushi da mutum. Ai akwai jin daɗi wanda yake ni da kai muka yi jin daɗi ta musulunci. Ai mu muka fi jin daɗi. Su suna gan kansu suna jin daɗi, wasu mu suna gan kamar arnan nan, kahurai masu kuɗi na suna sun fi mu jin daɗi. Wallahi ni da kai mun san mun fi su jin daɗi. Ai su kai suna cikin wahala ne, suna cikin kunci, suna cikin damuwa. Wanda ke da abubuwan bauta 10, 10, turun ko ina, shaida bai ji labari wani turu ba ya je wurin. A gaya mana yaushe zai ji daɗi. Wato turu number 1 zai gaya mishi abin da zai gaya mishi, turu number 2 ya saba ma number 1, kuma dole ya yi musu ta'a su biyun duka, don shi ya kai kansa, shi ya kai kansa. Kuma yana cikin wannan turaye, waɗannan turaye ne, yana neman wanda ya fi dukansu, wanda ya dara dukansu. Mutum ya tashi nan ya je India, ya je bautan turu, saboda ya ji wai na India ya fi namu, ko ya fi nasu na nan. Allah ya gyara mana. Shi Allah ya karrama ka, kana da abin bauta zati ɗaya, subhanahu wataala, baka tunanin komai fashe dai ka samu yardan wato Ubangijinka subhanahu wataala. Batun turu dare kai ke yi, ka fi ƙarfi wannan. To, kai ke jin daɗi ko su? Allah ya mana. Malamai suka ce har wa yau mutumin nan wazinsa ne, daga cikin wazinsa ne, man amila sayyi'atan. Wasu suka ce a'a, hazi aya mu'tarada, bi ma'ana ta raba tsakanin maganan shi da maganan shi. Bi ma'ana suna fasarta ayan gana za mu karanta cewa maganan Allah ne direct, ba maganan shi bawan Allah ba. Allah ya ce man amila sayyi'atan. Shi wasu malamai suka ce a'a, shi ke cewa har wa yau. Kuma cikin aya na ka karance ba abin da ke hana a ce shi ya faɗa, don wata aya kana fahimta wanga maganan Allah ne, ba Allah na koro mana wani ya ce ba. Don Qur'ani ya cika da Allah ke faɗi, amma yana ce mana wani ya ce, magana wani ke korowa, amma da lafazinsa shi Allah, kalimominsa, shi ya jera magana game da abin da mai shi ya faɗa. Na'am, daga nan aya tana cewa man amila sayyi'atan, duk wanda ya aikata mugun aiki, bi ma'ana mugun sayyi'a guda ɗaya kenan, mugun aiki ƙwaya ɗaya, fala yujza illa mithlaha, ba saka masa fashe da irin wato kwatancinsa, daidai abin da ya aikata na sharri shi ake saka masa. Wa man amila salihan, kuma duk wanda ya aikata mai kyau, min zakarin, yana namiji, aw untha, ko mace, wa huwa mu'min, sharati kenan, ya aikata mai kyau, namiji ne ko na mace ne, yana da imani, yana mu'mini. Domin ba da imani ba mai kyau ba so. Akwai manyan mutane sun yi mai kyau, an wallafa, ana yaba musu, ana yi musu kirari, ba su da lada ko ƙwaya ɗaya a wurin Allah saboda ba imani. Alalaka sun taimaka ma al'umma, shugabanni ne, sarakai ne, sun taimaka, amma saboda rashin imani bai da lada ko ƙwaya ɗaya. Shi yasa shi Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki mai kyau ƙwaya ɗaya, wanda yake namiji ne ko na mace ne, alhali yana mu'mini, fa ula'ik, waɗannan mutane, yadkhuluna aljannata, suna shiga aljanna, Allah zai shigar da su aljanna da gafaransa. Yurzaquna fiha, ana azukta su a cikin aljanna, kamar da wancan aya ta ce, natabawwa'u min aljannati haythu nasha. Na'am, muna sassauka a cikin aljanna, muna kama masaukaiya, wuraren zama, wuraren jin daɗi, wuraren shaƙatawa a cikin aljanna inda muka ga dama. Nan shi Allah ya ce yurzaquna fiha, Ana azukta su a cikin aljannan nan, Allah ya sa muna ciki, bi ghairi hisab, ba da hisabi ba, bi ma'ana ba da nuna adadi nawa za a ba su. Nan duniya in za a karrama mu, shi a ce abincinmu buffet ne, serve yourself kenan ko? Amma shi ma yana da karshen shi. In kun cinye buffet, watakila ba za a karo muku ba. Amma na aljanna, na'am, na aljanna bai karewa, bai ma ragewa balle ya kare. Allah ya ba mu aljanna, Allah ya karrama mu da jina aljanna. Ubangiji Allah ya hada mu da masoyanmu a cikin aljanna, ya hada mu da bayin Allah salihai waɗanda Allah yake son su, suna son Allah, ya hada mu da su a cikin aljanna. Muna roƙon Allah ya taimaka mana, Allah ya karba mana, Allah ya gyara mana rayuwarmu, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya karba mana ibadanmu, ya karba mana azuminmu, ya sa mu gama azumin salaman salaman. Allah ya sa an yafe mana, an yanta mu daga wuta. Ina da wani addu'a da nake kira da a yi, ina faɗi sa kullum nima, shine azumin da muka taba yi, mu dinga addu'a yau da kullum cewa Allah ya karba mana dukansu. Kada ka saura da addu'a a karba mana Ramadana na yau kadai, kaman an baka assurance kaman na last year an karba, kaga da na shekarun baya an karba. Mu yi ma Allah ladabi, tawalu'i. An karba, muna roƙon Allah ya karba, ladabi ne ma Allah. Addu'a ibada ne, Allah shi ya ƙara maka. Ba karba ba, addu'anka daga karbansa shi addu'an, an karba maka bautan da ka taba yi ba karba ba. Saboda watakila ka taba yi, akwai matsalan da ya sa abin da ka yi ya sa ba karba ba. To amma ka saura yau da kullum kana kwankwasa kofan Allah cewa azumin nan, ya Allah, shi an karba mini. Wanda muka taba yi, ko adadinsa nawa ne, Allah mun roke ka, ka karba mana dukansu. Azumin da ya taba samu a cikin rayuwarmu, muka taba samu matsala a cikin yinsa, Allah ka gyara mana su, ka karba mana su. Na yau wanda muka yi, Allah ka karba mana shi. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya yanta mu daga wato wuta. Allah ya sa ba shekaran ga za yi mana wannan ba, an taba yi mana, an taba yi mana, za a kara mana nurun ala nur. Na'am, an taba yanta mu shekaru da shekaru, shekaran ga kuma za kuma yi mana, a maimaita shi. Allah ka yi mana haka nan. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.